Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san gaibin da ko Jibrilu da dukkan mala'iku da dukkan annabawa, annabi yana da ilimin da ba su da shi dangane da Allah, dangane da hadarar Allah. Ya san gaibin da dukkan su ba su sani ba. Ballantana ni kai har ka zo kana yi wa annabi gorin bai san gaibu ba. Gaibun da ake maganan cewan Allah ya keɓanta da su, bai gaya wa kowa wannan gaibun ba, ba wani daga cikin halittansa ko annabawa ko mala'iku ko mursalai da ya san waɗannan gaibun, abubuwa ne guda biyar. In ka cire wannan abubuwa guda biyar ɗin, duk abin da yake ɓoye tsakanin sama da ƙasa, min al'arshi ilal farshi, tun daga al'arshi zuwa al'arshi, tun daga al'arshi zuwa alfarshi ƙasa, Annabi Muhammadu ya san su. Su ne me wanda annabi ya kira su a Sahihul Bukhari mafatihul ghaibi: inna Allah indahu ilmu sa'a na ɗaya, wa yunazzilu al-ghaisa wa ya'lamu ma fil arhami wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Abu biyar ɗin nan annabi ya ce banda su Allah ya bani ilimin komai. Kuma shi ma za ku ji mai malamai suka faɗa a ƙarshe. Al-Imamu Ahmad da Abu Ya'la da Ibnu Jariri da Ibnu al-Munzir da Ibnu Murdawaihi daga Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu ya ce utiya nabiyukum sallallahu alaihi wasallam mafatiha kulli shay'in, kulli shay'in. An ba wa annabin kuma kullum komai, ilimin komai Annabi Muhammad yana da shi, in ji Ibnu Mas'udin, illa mafatihal khams, sai waɗannan abubuwa guda biyar ɗin. To ya za sahabbansa suna cewa abu guda biyar kawai kusa ko Jafar ya zo ya sake gemu kawai yana cewa mutane annabi bai san gaibu ba? Ga sahabban annabi suna cewa annabi ya san komai banda abu biyar. Ga shi sahabbai kawai, ku kuma sai ku sako mutanen ku kawai su zo suna karyata annabi saboda kiyayyen annabi ya muku yawa. Gashi abin da yake faɗa, ya ce an ba wa annabin ku sanin komai, mabuɗin komai, sai abu guda biyar, in ji Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu. Ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a, wannan ayat da muka karanta zuwa ƙarshe. Sannan Ibn Murdawaihi daga Sayyidina Ali, babul ilmi radiyallahu anhu wa alaihi salam wa karramallahu wajhul karim. Sayyidina Ali ya ce lam yaghumma ala nabiyyikum sallallahu alaihi wa sallama illa al khams. Duk wani abu da kuka sani annabinku ya sani in banda abu guda biyar, in ji al-Imamu Ali alaihi salam. Ya ce komai manzo Allah ya sani. Ya ce min sara'iril ghaibi, daga asire asirai na gaibu duka Annabi Muhammadu ya sani. Ya ce banda abu guda biyar. Ita ce ayan nan ta cikin Suratul Luqman: inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaysa wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allah alimun khabir. Sayyidina Ali ya ce banda waɗannan biyar din manzo Allah ya san komai. Idan kun zo za ku yi bayanin sanin gaibin manzo Allah, za ku sa Jafaru zai yi bayanin sanin gaibin annabi, ku ware ku ce annabi ya san komai, duk gaibu manzo Allah ku ce ya sani, sai ku ware guda biyar din. Ba ka ce duk abin da Allah ya sani manzo Allah ya sani ba, la la, ba a faɗa haka, ba a faɗa, saboda manzo Allah Abdullahi wa rasuluhu ne, ilimin Allah bai da farko bai da ƙarshe. To amma tambayar da ake yi shine, shin Allah ya sanar da manzan Allah wasu gaibubbuka da mu ba mu sani ba, wanda mu wannan abin za mu ce manzan Allah ya san gaibu? Na'am, Allah ya sanar da manzan Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da labari yadda musulunci zai yaɗu. Annabi ya ba da labari yadda za a buɗe garin Misra. Annabi ya ba da labari cewa yarsa as-sayyida Fatima bada'atur rasuli sallallahu alaiha wa sallam, sai da tuna Fatima alaiha salatu wassalam, annabi ya ba da labari ita ce awwalu ahlihi mautan wa lahuqan bihi, ita ce farkon wanda za ta fara rasuwa bayan annabi, ita ce za ta fi bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ikhbarihi anna Umar wa Uthman wa Ali radiyallahu anhum sayamutuna shuhada, da yadda manzan Allah ya ba da labarin da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman da Sayyidina Ali, duk manzan Allah ya ba da labari ya ce za su mutu shahidai. Bai san gaibu ba, ya aka yi ya san za su mutu shahidai, kashe su za a yi, har sifan kisan sai da annabi ya faɗa kamar na Sayyidina Ali. Duka manzo Allah ya ba da labari waɗannan za su mutu shahidai. Amma gurin bawabi har yanzu ai annabi bai sani ba, bai san gaibu ba. Gashi fal hadisai tabbatattu, annabi ya ba da labari za a kashe su shahidai. Ya ba da labari an maqtal ibnihi al-imam al-Husayn, yanda annabi ya ba da labari yanda za a gididdiba ɗansa al-Imam Husayn, ya ce ga mujrimai la'anannu su Yazidu da za su zo su kashe ɗansa. Annabi ya ba da labari ko bai ba da labari ba? Da yadda manzo Allah ya ba da labarin fitowar Dujjal, da yadda ya ba da labarin Annabi Isa zai zuwa ƙarshen zamani.
Alaihi wa ala nabiyina Abdul salatu wassalam, da yanda manzo Allah ya bada labarin fitowan Yajuju wa Majuju, da yanda ya bada labarin fitowan wannan dabba, da yanda manzo Allah ya ce rana za ta ɓullo daga Maghrib, da yanda ya bada labari na ashratu sa'a. Duk waɗannan abubuwan da manzo Allah ya ta bayarwa, ya ta bayarwa duka haka, annabi bai san gaibu a wajenka ba? Yan uwa, abin da yake akwai shine ku ji da kyau, ba za ka ce duk abin da Allah ya sani manzo Allah ya sani ba, saboda annabi Abdullahi wa rasuluhu ne, sayyidul khalqi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma a littafin ku su yanzu za ku gani duka yana cikin littafin su, sun yadda cewan Ibnu Taymiyya ya san gaibu. Ba mu taba jin Jafaru ya fito ko da so ɗaya yayi magana akan cewan gashi an ce Ibnu Taymiyya ya san gaibu ba. Sannan bari ku ga yan uwa, malamai ma sun hutar da mu, sun taƙaice mana gaba ɗaya.